الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taimiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Juma'a wacce ta daidai da ranar 12 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da ranar 22 ga watan uku 2024 miladiya, don ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muke gabatarwa a cikin wannan wata mai albarka. Wannan shine majalisi na 12 a cikin wannan wata, na 200 na 129 a cikin wannan sura, na 356 daga farkon Alkur'ani. Yau da izinin Allah ta'ala za mu tashi farkon aya ta 162. Kafin ni muna tunatarwa, kafin malam ya karanta, muna tunatarwa yadda muka saba akan gudunmawar da ake bayarwa ta ɓangaren Sunna TV da kuma marayu, wanda mun samu gudunmawa daga wajen wata 'yar uwa malama, wanda a bara ma ta aiko mana irin wannan gudunmawa, wadda take abin nan Yamai, amma a can Yamai din tana jinya ne saboda tana fama da rashin lafiya. Haka muna addu'a Allah subhanahu wataala ya bata lafiya, Allah ya bata lafiya, Allah ya sa rashin lafiyan ya zaina mata kafara, Allah ya sa kankaran zunubi ne, Allah ya sanya waraka a cikin magungunan da ake sha, Allah kuma ya ba su ikon cinye wannan jarrabawa da suka shiga. Sauran 'yan uwa kuma da suka ba da gudunmawa, muna addu'a Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Malam zai karanta aya ta 100, gudunmawa ce ta jika 50 ga ta nan kenan. Abdulmuni in yana nan sai ya sa cikin kuɗin da ake tattarawa. A Khalil, ka ɗauke kuɗin, in Abdulmuni ya zo ka bashi, kakka manta ka ta gida da su. Malam zai karanta aya ta 162, faɗin Allah ta'ala: faman ittaba ridwanallahi kaman ba'a bi sakhatin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن اتبع رضوان الله كمن باء بسخط من الله ومأواه جهنم وبئس المصير.
هم درجات عند
هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Allah ta'ala ya ce: afaman ittaba ridwanallahi kaman ba'a bi sakhatin min Allah wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Hum darajatun inda Allah wallahu basirun bima ya'malun. Wannan bayani ne Allah subhanahu wata'ala zai yi mana a cikin wa'annan ayoyi dangance da bambancin da yake tsakanin wanda ya bi yardan Allah, ma'ana wanda ya bi abubuwan da suke janyo yardan Allah ta hanyar dawwama akan aikata abubuwan da za su sa Allah ya yarda da shi, da kuma lazimtar ayyukan da'a, da barin dukkanin abin da Allah ya yi hani game da shi, na abin da ya shafi cin dukiyar gulul, satar dukiyar jama'a, wanda ayar da ta gabata ta yi bayani, ya zama ya ƙaurace mai irin wa'annan abubuwa da sauran laifuffuka irin wannan. To shi ne Allah yake cewa kaman ba a bisa min Allah, zai zama ɗaya da wanda ya koma da fushin Allah saboda cin dukiyar al'umma da yake yi, cin dukiyar ganima, saboda ya kasance yana yin gulul, yana yin yaudara, yana aikata abubuwan da Allah ya hana, yana yin sakaci da wajibi. Shin zai zama ɗaya da wancan? Amsar shine ba za su zama ɗaya ba.
Ba za su zama ɗaya ba. Kenan ayar mai daraja sai zama tafri' ne, reshe ce akan ayar da ta gabata, faɗin Allah ta'ala summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun, da kamar an gina ne akan wannan. Allah ta'ala ya ce afaman ittaba ridwanallah. Wannan alhamzar lil istifham ce, alhamza ce ta tambaya, sannan harafin adafi ya biyo bayan ta, aka ce afa. Mun ambata a baya in ba a manta ba cewa idan irin wannan alhamza ta zo ta istifhami kuma ya zama harafin adafi ya biyo bayanta, to malaman nahawu suna da ra'ayi biyu akan wannan. Na farko, ra'ayin farko shine alhamzar tana shiga ne akan jumla muqaddara. Alhamzar za ta shiga cikin wata jumla ne muqaddara wadda za ta dace da muqamin, sai ya zama fa'un din atifa ce ala tilkal jumla, sai zama fa'un din an yi adafinta ne akan wannan jumlar da za mu kaddara. Kenan tsakanin alhamzan nan da fa'un ɗin nan dole sai mun kaddara wata jumla, sannan sai ya zama fa'un din ita ce za ta zama atifa akan jumlar da muka kaddara. Wannan ra'ayin farko kenan. Ra'ayi na biyu, alhamzar sai ta zama dakhila ce alal jumlatil mawjuda. Alhamzar za ta shiga jumlar da ake da ita ne a nan gurin, ba za mu kaddara komai ba, sannan ba a share komai ba balantana mu kaddara, sai dai an gabatar da ita a gurin da ya kamata a ce nan ne za ta, nan ne an gabatar da ita a gurinta. Kamata a ce fa'un ɗin ta riga ta zuwa, amma sai aka gabatar da ita akan fa'un, saboda a duk lokacin da aka samu harfu istifham ya zo a cikin jumla, to shi ke fara zuwa a farkon jumla. Kenan sai zama fa'un ɗin da ta zo a cikin faɗin Allah ta'ala afamanittaba'a, muhallinta na asali shine ta zo kafin alhamza, fa'un ɗin ta fara zuwa sannan alhamza ta biyo bayanta. Kenan in muna son mu faɗa kamar yadda muke nufi shine sai a ce fa'amanittaba'a ridwanallah, kenan fa ɗin za ta fara zuwa, fa'amanittaba'a ridwanallah. Sai dai kasancewar harafi na istifhami ko ismu istifham idan ya zo cikin jumla shi ake fara kawowa a farkon jumla, to sai aka gabatar da alhamzar akan fa'un ɗin. To wannan ra'ayin ya fi sauƙi, kuma fuskar da take nuna sauƙinsa ba a buƙatar sai ba za a kallafa maka sai ka ƙaddara wata jumla ba, ba a da buƙatar sai ka ƙaddara wani abu. Domin wani lokaci idan aka ce ka ƙaddara, to ƙaddarawan takan yi wahala, takan yi ma wani wahala ya kasa sanin me abin da zai ƙaddara. Ta iya ma ya ƙaddara wani abin da aka share, ya ce kaza ake nufi ko kaza, ya ƙaddara kaza, wani ya zo kuma ya ƙaddara wani abin da ba wannan ba. Kenan sai mu tafi akan masu ra'ayi na biyu cewa alhamzar ta istifham ce, wannan fa'un din atifa ce alama qablaha, shi yasa sai aka ce afamanittaba ridwan Allah. Sannan da ya ce kaman ba'a, afamanittaba ridwan Allah kaman ba'a bi sakhatin min Allah, har yanzu dai muna nan akan ita man din, afamanittaba, afa akwai alhamza, akwai fa'un, akwai man. To man ɗin nan, abin nan man ɗin nan ismu sifham ne shi ma, ko kuma ko mu ɗauke shi ismu sifham ko kuma ɗauke shi ismul mausul. In mun ɗauke shi a matsayin ismul mausul, to za mu karanta da kamar zaka ce afallazi taba'a ridwan Allah, shin wannan da ya bi yardan Allah? Kenan sai zamo da wannan mun mayar da ita ismul mausul, domin kada mu mayar da adatu istifham ta zamo dakhila ala ismi istifham, kar mu sanya adat ta istifham ta shiga cikin ism istifham. Dan in mun mayar da man ɗin nan istifhamiya ism istifham ne, ko muka ce wannan alhamza din ita ma kuma harfu istifham ne, kenan za mu mayar da adatu istifham ta shiga cikin ism istifham, tambayoyi guda biyu a jere guri guda. Kenan mayar da ita ismul mausul yahi. Kenan sai zama kamar zaka ce afallazi taba ridwanallah, shin wannan da ya bi yardan Allah? Shine ma'anan afaman ittaba ridwanallah ay yattabi'u ma yurdi Allah azza wajal, wannan da yake bin abin da yake yardar da Allah, ma'ana yake aikata dukkan abin da Allah yake so ya yarda da shi, na abin da ya shafi dangin ibadodi da abubuwan da Allah yake so ya yarda da su ɓangaren mu'amala, da abin da Allah yake so ya yarda da shi ɓangaren ɗabi'u da halaye, kyawawan ɗabi'u da halaye. Shin wanda ya bi wannan Kaman ba'a bi sakhatin min Allah, zai zama kamar wanda ya koma da wani fushi daga Allah. Ai kallazi ba'a ay raja'a bi sakhatin min Allah, zai zama kamar wanda ya koma da fushi daga Allah. Shi as-sakhatu diddu Ridwan ne, fushi kishiyar yarda ne. In aka ce as-sakhat, kishiyarsa shine ar-rida, kishiyan yarda. Ya yarda da shi, ya yi fushi da shi. To wane ne wanda yake bijiro kansa zuwa ga abin da Allah ya yarda da shi, kuma wane ne yake bijiro kansa zuwa ga abin da Allah yake hushi da shi? Wanda yake bijiro kansa zuwa ga abin da Allah ya yarda da shi shine mai da'a. Duk wanda ya zama mai da'a ne shi, mai bin Allah da manzansa, mai kiyaye dokokin Allah, mai kyautata mu'amala, mai ɗabi'antuwa da halaye na ƙwarai, to wannan ya bi yardan Allah. Shine wanda yake bibiyan yardan Allah, shine wanda yake neman yardan Allah. Shi kuma wanda yake bujiro kansa zuwa ga fushin Allah, shi da wanda yake saba wa Allah. Allah ya ce yayi ya ƙi, Allah ya ce kada a yi kaza kuma ya aikata. To da haka kaga wa'annan biyu ba za su zama ɗaya ba. Kaman ba a bi sakhata min Allah wa ma'awahu jahannam, kuma ya zama makomarsa ita ce jahannama. Wannan wawun ɗin da aka ce wa ma'awahu, ta'iwa ta kasance ta zo ne lil istinaf, ta'iwa ya kasance abin da ake nufi da ita kuma shine abin da ake nufi da ita al-ikhbaru an ma'ali hadha. So ake ayi nuni zuwa ga makomar wannan da ake magana, allazi ba'a bi sakhatin min Allah, wanda ya koma da wani fushi daga Allah. Sannan ta'iwa ta zama atifa ce ala jumlati silatil mawsul, ta zama atifa ce akan jumla ta silatul mawsul wadda ita ce ba'a, ai kaman ba'a abannan, kaman ba'a kaman ma'awahu jahannam, kamar wanda ya koma da hushi da wani hushi daga Allah, kamar wanda ya kasance makomarsa ita ce jahannama. Za su zama ɗaya? Ba za su zama ɗaya ba. Wannan shine amsar. A nan sai mu fahimci cewa ashe ba sa zama ɗaya da wanda yake bin yardan Allah, yake neman yardan Allah, yake aikata abin da Allah yake ya yarda da shi, da wanda kuma ya koma da hushin Allah, ba za su taɓa zama ɗaya ba. Kamar yadda suke da bambanci a wajen ɗa'a da biyayya, haka kuma ba za su taɓa zama ɗaya ba a wajen daraja da matsayi a wajen Allah. Saboda Allah ya ce afaman ittaba ridwanallahi kaman ba'a bi sakhatin min Allah, istifham din linnafi ne, tambaya ce ta korewa, yana nuna ba za su zama ɗaya ba. Sannan a ciki akwai tabbatar da annar rida sifatun min sifatillah, akwai tabbatar da cewa yarda sifa ce daga cikin sifofin Allah. Allah yana yarda da bayinsa. Allah yana da sifa daga cikin sifofinsa akwai yarda, saboda ya ce Ridwan Allah, yardan Allah. Yana daga cikin ka'ida ta Ahlus sunna, duk abin da Allah ya sifata kansa da shi, to wajibi ne a kanmu mu yi imani da wannan, ko mu sifata shi da abin da ya sifata kansa da shi, ko manzansa ya sifata shi da shi. Da haka nan sai mu ce inna lillahi ridwanan wa annahu yarda. Allah yana da yarda kuma sannan yana yarda da bayansa. Rida sifatu fi'ilin ce, sifa ce ta aiki. Da haka sai mu ce Allah subhanahu wataala yana da wannan sifa, sifa ce ta fi'ili, domin ar-rida lahu sabab. Ita yarda tana da sababi, ba a yin ta sai sababinta ya samu. Sai mutum ya yi sababin da za a yarda da shi, sai sababin da za a yi yardan ya samu sannan ake yin ta. Ita kuma dukkan sifa daga cikin sifofin Allah wadda take da sababi, to wannan tana daga cikin asifatul fi'iliya, tana daga cikin sifofi, ana sa ta cikin sifatul fi'iliya. To an samu wa'insu waɗanda suke inkarin wa'innan asifatul fi'iliya din. Ina yawaita maimaita wannan, in mun zo ɓangaren sifatul fi'iliya sai mu tsaya sai mun yi bayani, saboda da shi ne aka batar da mutane da yawa. Ibn al-Qayyim kuma yake cewa rashin sanin Allah shi yake janyo lalacewar komai. Kenan da kyau mutane su rakkaza, dan kaji an faɗi abu an maimaita sifatul fi'iliya kaza kaza, musamman in abin da ya shafi aqida ne, maimaitawar shi yake sawa abin ya rakkazu a cikin tunaninmu. Da haka suka ce shi Allah ba a sifata shi da wa'annan sifofi sifatul fi'iliya. Suka ce saboda illoli guda biyu. Illa ta farko suka ce anna sifatul af'ali haditha, suka ce sifofi na aiki fararru ne. Kaji ai mance ma sai sababin ya samu sannan wato Allah yake abin nan din sifar, sannan Allah yake aikata abin da sababin ya janyo. Sai ka yi abin da Allah zai hushi da kai sannan ya yi hushi da kai.
Kenan sifa ce ta aiki, sifatul fi'iliya ce. Sai ya aiwatar da wannan fushin. In kai haka abin da zai yarda da kai, sannan ne zai aiwatar da wannan wato yarda din a kanka. To su kuma sai suka ce alhawadis la taqumu illa bi hadis. Ai su hawadis, fararrun abubuwa, ba sa tsayuwa sai ga abin da yake fararre. Suka ce don haka faruwar sifa yana nuni zuwa ga faruwar mai sifatuwa da ita. Domin su a wajensu suka ce alhawadis la taqumu illa bi hadis. Duk abin da yake fararre ne to baya tsayuwa, duk wata sifa fararriya to ba ta tsayuwa sai ga wani abu da yake fararre. Wannan fa su suka faɗa. Sannan illa ta biyu da yasa suka ce ba za a sifata Allah da sifatul fi'iliya ba, suka ce domin idan ya kasance wannan sifa sifa ce ta kamala, to ya zama dole Allah ya sifatu da ita tun abada. Ba wai yanzu ne zai hushi din ba ko yanzu ne zai, ya zama dole duk sifa da ta kasance sifa ce ta kamala, ya zama dole Allah ya sifatu da ita tun abada. In kuma ta zama sifa ce ta tawaya, to ya zama dole Allah ba zai sifata da ita ba har abada. Suka ce li'anna naqsa la yumkinu an yattasifa amma an yattasifa Allah bihi, saboda tawaya bai yiwa Allah ya sifatu da shi, ba yiwa Allah ya sifatu da tawaya. Kunna waccan fitilan, kunna waccan, hasken yana kashe mu ido wannan nata. Yawwa. To wannan abin da suka faɗa, sun faɗa ne don su kore wannan sifa ta fi'ili, wato su kore a sifatul fi'iliya gaba ɗaya. To malamai da suka ba su amsa, suka ce faɗin ku da kuka ce alhawadis la taqumu illa bi hadis, wannan ba gaskiya ba ne, ba gaskiya ba ne. Domin alhawadisu fi'lul fa'ili ne, hadis aikin mai aiki ne. Duk abin da ya faru to wani ne ya farar da shi. Duk abin da kaga ya samu to wani ne ya samar da shi. Alhawadis fi'lul fa'ili ne. Shi kuma alfi'lu aqlan, aiki a hankalce, ya ta'akharu anil fa'ili bila shakk, yana biyo bayan fa'ili ne. Duk inda aiki ya zo to sai da fa'ilin ya samu, mai aikin ya samu, sannan aikin ya biyo bayansa. Aiki baya rigayar mai aiki, ko a ci tare suka samu. Domin shi fi'ili ya kunu bi iradatil fa'ili wa qudratihi, abin da yake kasancewa da nufin mai wanda zai yi aikin, sai mutum ya nufaci aikin, ya yi niyya sannan ya yi shi da kuma ƙuduransa. Sai in yana da ƙudura a kansa zai iya yinsa. Sai an samu irada, an samu ƙudura, sannan za a aiwatar da kowane irin aiki. To kaga abu ne da yake biyo bayan samuwa, sai wanda zai yi aikin ya samu sannan ya yi nufin zai yi aikin, kuma ya zama yana da ƙudurar da zai yi aikin sannan ya yi aikin. Shi kuma kaga alfa'ilu sabiqun lil maf'ul, duk wanda zai aikata abu to kaga zai rigayi abin da zai aikata din ne. Wa sabiqun lil fi'li aidan, kuma zai gabaci aikin ne gaba ɗaya. To ta ya za a ce annal hadisa la yaqumu illa bi hadis? Wannan ba gaskiya ba ne. Da ɗaya kenan. Sannan hujja ta biyu da suka ce in sifa ce ta kamala ya zama dole Allah ya sifatu da ita tun abada, in kuma sifa ce ta tawaya ya zama dole Allah ba zai sifatu da ita ba har abada. Wanda shi ma amsa akan wannan sifa, as-sifatul af'al gaba ɗayan su wanda Allah yake sifata kansa da su kamala ne a yayin da Allah yake aikata su. Sifatul af'al kama ar-rida sifatu kamalin ce halu fi'iliha, a lokacin da Allah zai yi yardar to sifa ce ta kamala. A lokacin da Allah zai yi hushin da wanda zai yi hushi da shi sifa ce ta kamala. Domin wanda za a yarda da shi ya cancanci a yarda da shi ne Allah ya yarda da shi, wanda zai yi hushi da shi kuma ya cancanta yi hushi da shi ne sannan ya yi hushi da shi. A lokacin da Allah zai yi hushin sifa ce ta kamala. A lokacin da a halin da Allah zai yi yarda da wanda zai yarda da shi to sifa ce ta kamala. Hatta a wajen ɗan adam, lokacin da ya yarda da wanda ya cancanta a yarda da shi za a yabe shi. Haka in yayi hushi a lokacin da ya cancanta ya hushin, ba za a zarge shi akan wannan ba, ba za a ce yayi wani abu na tawaya ba, inda ya ajiye abun a muhallinsa. Kenan a lokacin sifar ta kamala ce halu fi'iliha, a lokacin aikata ta, dama sifa ce ta aiki. Haka kuma halu adamiha laysat kamalan, a lokacin kuma rashin ta to ba kamala bace. Wal kamalu fi adamiha, kamalar yana cikin rashin ta ne, rashin ta shine kamala. Daka a lokacin rashin ta to rashin nata shine kamala, a lokacin samuwarta kuma samuwarta shine kamala. Misali mu ɗauki yarda, ar-rida ala man yastahiqu ar-rida, yarda da wanda ya cancanci yarda, wannan kamala ne ko ba kamala ba ne? Kamala ne.
A yadda da wanda ya cancanci a yadda da shi, wannan kamala ne. Haka kuma a yi hushi da wanda ya cancanta a yi hushi da shi, shi ba wannan kuma kamala ne. Domin ba za a yadda da wanda aka yadda da shi ba sai ya aikata aikin da zai sa a yadda da shi. Haka ba za a yi hushi da wanda aka yi hushi da shi ba sai ya aikata aikin da ya janyo aka yi hushi da shi. Yarda da wanda bai cancanci a yadda da shi ba tawaya ne, babu hikima. Wanda bai cancanta a yadda da shi ba kuma ka yadda da shi, wannan tawaya ne, babu hikima. Sannan hushi da wanda bai cancanta a yi hushi da shi ba, shi ma tawaya ne. Kenan idan Allah ya sifatu da sifa ta yarda, fa innahu yattasifu biha fi hali lati takunu biha kamal. Allah yana sifatuwa da ita ne a halin da sifar take da kamala. To su waɗanda suke inkari sai suka zo suka faɗi waɗancan abubuwa na falsafa don su kore waɗannan sifofin. Alhali ga su Allah ya tabbatar wa kansa su a Qur'ani, manzo Allah ya tabbatar masa waɗannan sifofin a cikin hadisi. To ita wannan rida ɗin, su waɗanda suke cewa ba a sifata Allah da waɗannan sifatul af'al, wanda ar-rida yana cikin su. To waɗanda suke takaitawa akan sifofi guda bakwai su ne asha'ira da wanda suke tare da su irin su maturidiyya, wanda su suna tabbatar da wasu sifofi ne sauran su kore. Suna tabbatar da sifa guda bakwai: hayyun, alimun, wal kalamu lahu, iradatun, wa kadhalika hayyun, alimun, qadirun, wal kalamu lahu, iradatun, wa kadhalika sam'u wal basaru. Wannan sifofin guda bakwai su suke tabbatarwa kawai: hayyun rayayye, alimun masani, qadirun mai kudura, wal kalamu lahu da magana, yana magana, iradatun nufi, wa kadhalika sam'u wal basaru haka ji da gani. Sauran duk sifar da ba wa'annan guda bakwai ba, in sun zo tawilin su suke. To su cewa suke yi abin da yake shine daidai, in ka zo zaka fassara kalmar arrida, ka fassara ta da athawab, ka fassara ta da me? Sawab. Allah yana bayar da lada, au iradatu thawab, ko kuma Allah yana nufin ya ba da lada. Amma bisa magana mafi kyau, arrida sifatun haqiqiyya, sifa ce tabbatacciya, sabitatun lillahi azza wajal, wadda take tabbatacciya ga Allah, ba ita ce ladan ba. Domin shi lada wani abu ne da Allah yake halittan sai ya bayar da shi ga wanda ya yarda da shi. Kenan yarda din daban, bayar da lada kuma wani abu ne daban. Shi bayar da ladan yana daga cikin manufofin yarda, yana daga cikin abin da yardar take hukuntawa, yana daga cikin tasirin yardar Allah ya bayar da lada, ba shi ne asalin yardar ba. Kenan akan wannan baya dacewa mufassara abin da yake malzum ne bil lazim, mufassara al malzum bil lazim, domin abubuwa ne guda biyu daban-daban. Kenan a nan sai mu fahimci cewa Ahlus sunna su ne suke kan daidai, Ahlus sunna wal jama'a, su fassara ar-rida bil rida, su fassara kuma as-sawab bis sawab. Sannan a nan muna fahimtar cewa Allah yana fushi, da ya ce kaman ba a bi sakhatin min Allah. Allah yana sifatuwa da sifa ta fushi, yana yin fushi da wanda ya cancanta yayi fushi da shi, kaman ba'a bi sakhatin min Allah. As-sakhatu wal ghadab kuma ma'anan su kusa kusa da kusa ne. Ahlus sunna suna cewa inna as-sakhata sifatun haqiqiyya sabitatun lillah. Hushi sifa ce tabbatacciya, sifa ce ta haƙiƙa wadda take tabbatacciya ga Allah. Su kuma yan bid'a cewa suke baiwa ga Allah yayi hushi, domin fushi wata ɗabi'a ce ta ɗan adam da mutum yake yin ta, iya fusata, idan sai yayi ja, jijiyoyin wuyansa su tashi, kaza kaza kaza. To ya za a yi a sifata Allah da wannan? A'a, fushinka daban, wannan fushi irin naka ne. Zaka ga fushin ɗan adam daban, fushin raƙumi daban, fushin kowa da irin kalan nashi fushi. To shi ma Allah nashi fushin daban yake, ba irin na halitta ba ne. Yaya yake ba mu sani ba, amma mun san tasirin fushin shine wanda ya fushi da shi to yakan yi masa azaba. An fahimta? Wannan muna sanin tasirin fushin, amma yaya kaifiyar fushin yake wannan ba ma sanin wannan. Daka suka ce abin da ake nufi da as-sakhatu shine al-intiqam aw iradatul intiqam, ma'ana Allah yana yin azaba ko yana nufin yayi azaba ga wanda ya aikata laifi. Sai su ce hushin Allah laisa wasfan fi nafsihi, ba wata sifa bace da take tattare da shi Allah. Ma'anansa intaqama wa Aqaba al-masquta alaihi, yayi azaba yayi uquba ga wanda ya hushi da shi, ko au arada an yantaqima minhu. Wannan duka gini akan cewa inda sifatil af'ali la taqumu billah, sun gina ne akan ka'idar su da suka riga suka ajiye suka assala.
Cewa siffofin, wato sifatul af'al, siffofi na aiki ba sa tsayuwa ga Allah subhanahu wataala. Illar da suka kawo shine abin da muka ambata a baya. Amma abin da malaman sunna suke cewa annal intiqama min asari sakhat, intiqam yin azaba ga wanda ya laifi tasirin hushin ne, ba shine hushin ba, ko iradatul intiqam. Iradatul intiqam da kuma shi intiqam din wannan min asari sakhat, tasiri ne na shi hushin. Dalili akan wannan, Allah ya hada su guri ɗaya, da shi hushin da intiqam din, sai Allah ya hada su a aya guda. Yace falamma asafuna taqamna minhum, a yayin da suka fusatar da mu to sai muka azabtar da su ta dalilin wannan laifin da suka aikata. Falamma asafuna taqamna minhum, wannan ya nuna fushi daban kuma intiqam din daban, ba abu ɗaya ba ne. Allah sai ya mai da al-intiqam ba'da wujudil ghadab, sai da fushin ya samu sannan aka yi musu azaba. Wannan yana nuni zuwa ga cewa wannan ba shine wannan ba. Sannan muna fahimtar at-tahzir min at-ta'arrud li sakhatillah. Anan Allah yana tsoratar da mu kada mu bujuro kanmu zuwa ga fushin Allah. Duk abin da muka san zai janyo mana fushin Allah to mu guje shi, domin fushin Allah ba irin na ɗan adam ba ne. Ɗan adam zai yi hushi da kai kuma ba yadda ya iya da kai saboda kafi ƙarfinsa ko kaza ko kaza ko kaza, ko kuma abin nan ya huce ya ƙyale ka. Amma hushin Allah ba ɗaya da hushin ɗan adam ba ne. Duk wanda Allah ya hushi da shi to rayuwarsa ya riga ya lalace. Allah ya kare mu daga hushin Allah. Duk abin da aka san laifi ne, dan baka san laifin da zai janyo maka hushin Allah ba, to mutum ya ƙoƙari ya guje shi. Wanda shine abin da ake karantar da mu ana. Allah ta'ala ya ce wa ma'awahu jahannam, kuma makomarsa ita ce wutar jahannama. Afaman ittaba'a ridwanallahi kaman ba'a bi sakhatin min Allah wa ma'wahu jahannam, ay marji'uhu, makomarsa shine jahannam, ya awi ilaihi iwa la mughadara, inda zai koma ya tabbata tabbatuwar da ba zai sake barin wannan gurin ba ba'dahu, bayan ya riga ya shiga jahannama ba zai sake fita ba. Jahannama suna ne daga cikin sunayen wuta, Allah ya kare mu daga gare ta. An kira ta da wannan sunan, suka ce suna ne mushtaqqun min aljuhma, an tsago shi daga aljuhma, wanda ma'ananta shine abin da yake da baki, wa hiya tatadammanu sawad wal lubs, kalma ce da take kunsar abin da ya baki kuma ya kirkice ka kasa gane menene daidai. Suka ce saboda jahannam shi da sawadun, saboda ita jahannama, li'anna jahannama sauda'a, li'anna jahannama sauda'u amiqa ba'idatul umqi, saboda ita jahannama baki kirin take kuma tana da matuƙar zurfi, kuma zurfin nata yana da nisa sosai. Wasu kuma suka ce jahannama lafazi ne wanda aka larabtar da shi, asalinsa ba larabci ba ne, farisanci ne, daga kalmar kahnam aka samo shi, lafazi ne na Farisawa, summa urribat, sannan sai aka larabtar da shi ya koma jahannam. Akwai kalmomi da yawa wanda asalinsu ba na Laraba ba ne, amma larabtar da su aka yi sai ya zama Laraba suna amfani da su a matsayin larabci. To shine Allah yake cewa ya zama wato wanda ya abin nan, wanda ya bi yardan Allah, ya dace da yardan Allah, zai zama kamar wanda Allah ya fushi da shi, kuma ya zama makomarsa ita ce jahannama. Nan akwai tabbatar da wutar jahannama. Allah yana tabbatar da wuta, yana tabbatar da samuwar wutar, domin ya ce wa ma'awahu jahannam. Sannan wutar aba ce tabbatacciya a yanzu, samammiya a hali yanzu, wadda ba ta karewa, ba ta karewa har abada, domin Allah ya ambaci wanzuwarta har abada a gurare guda uku a cikin Alkur'ani. Guri na farko a cikin Suratul Nisa'i, guri na biyu a cikin Ahzab, guri na uku a cikin Suratul Jinni. Na farkon ya ce na Nisa'u, a cikin Suratul Nisa'i ya ce innal ladhina kafaru wa zalamu lam yakuni Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum tariqa illa tariqa jahannama khalidina fiha abada. Lalle wa'annan da suka kafirta kuma suka yi zalunci, to Allah ba zai taba gafarta musu ba, kuma ba zai shiryar da su hanya ba madaidaiciya, illa tariqa jahannama, sai dai a shiryar da su hanyar jahannama, khalidina fiha abada, za su dawoma a cikin ta har abada. Suratul Nisa'i daga aya ta 168 zuwa ta 169. A Suratul Ahzab ya ce inna Allaha la'ana al-kafirina wa adda lahum sa'ira khalidina fiha abada. Lallai Allah subhanahu wataala ya la'anci kafirai kuma ya musu tanadin wutar sa'ira, ya ce kuma khalidina fiha abada, za su dawoma a ciki har abada. Ahzab aya ta 64 zuwa ta 65. A Jinni ya ce wa man ya'si Allah wa rasulahu fa inna lahu nar jahannama khalidina fiha abada. Duk wanda ya saba wa Allah da manzansa, to lalle yana da wutar jahannama, Zai dawoma a cikin ta har abada. Suratul Jinni, aya ta 23. To ba wata magana da za a bi bayan maganar Allah. Maganganun da ake jinginawa zuwa ga Ibn Taymiyyah, Ibn al-Qayyim, wasu na korewa, wasu na tabbatarwa. Ibn al-Qayyim yayi doguwar magana akan jahannama za ta kare ko za ta dawwama. Yayi doguwar magana. A inda yayi doguwar maganar ya kawo dalilan da suke nuna kare yiwuwar karewarta. A wasu guraren kuma ya zo ya tabbatar da cewa ba za ta kare ba. Kuma an tabbatar da cewa littattafan da ya yi bayanin cewa jahannama ba za ta kare ba su ne littattafan da ya rubuta daga ƙarshe. Wannan ya nuna wato fa'intarsa tana nan akan fa'intar magabata cewa jahannama ba ta karewa. Ana cewa ya kalato magana ne daga Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah ya tattauna maganar, amma bai tafi akan cewa jahannama ba ta karewa ba. To ko ma a kaddara sun faɗa, to kuskure ne irin wani ɗan adam yake. Sannan kuma ba za a bi maganar wani ba in dai ga maganar Allah. Maganar Allah ita ce mafi gaskiya kuma ita ce mafi bayyanuwa. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar mana da cewa jahannama wato wuta ce wadda za ta dawwama har abada, ba za ta kare ba, khalidina fiha abada. To duk wanda ya koma da hushin Allah ya zama makomarsa ita ce jahannama, ba zai taɓa zama ɗaya da wanda Allah ya yarda da shi ba ya sa shi aljanna. Mun gane wannan? Ya ce wa bi'sal masir, kuma wannan jahannaman ta yi muni a matsayin makoma. Wa bi'sal masir, cir da ita a matsayin makoma. Bi'sa jumla ce insha'iyya, ta zo ne li ifadati dham, kamar yadda ni'ima take zuwa jumla insha'iyya ita ma li ifadati madhi. Bi'sa da ni'ima dukkaninsu abin nan fi'ilai ne jami'ai da suke abin nan da suke buƙatar, fi'ilai ne da suke buƙatar abubuwa guda biyu. Kowannensu yana buƙatar fa'ili kuma yana buƙatar makhsus. A duk lokacin da ni'ima ta zo ko bi'sa, to tana buƙatar fa'il kuma tana buƙatar makhsus bil zam ko makhsus bil madhi. A nan da Allah ya ce wa bi'sal masir, al masir shine fa'il, al makhsus bil zam mahzuf ne, za mu kaddara shi wa bi'sal masiri hiya, hiya din shine al makhsus bil zam. Wa bi'sal masiri hiya, ko kuma wa bi'sal masir jahannam, wa bi'sal abanna, wa bi'sal masiru jahannam. Ko ka ce wa bi'sal masiru hiya, ko ka ce wa bi'sal masiru jahannam. In ka ce hiya ka kawo zamiri, in ka ce jahannam ka kawo ismu zahir, ba wani matsala, kowanne ka faɗa. Kenan ai sai zama ma'anarsa wa bi'sal masiru masiruhu, cir da wannan makomar makomarsa. Ko ka faɗi wannan, ko ka fice wa bi'sal masiru hiya, ko kuma ka ce wa bi'sal masiru masiruhu. Masiruhu din sai zama shine al-makhsusu bizam. Yace cir da makoma ta zanto ita ce makomarsa. Kowane wajahi ka ɗauka ka faɗa a larabci ba kai kuskure ba. To anan muna fahimtar Allah subhanahu wataala yana zargin wuta, ana zargin cewa cir da ita saboda muninta. Yace wa bi'sal masir. Sannan akwai tambihi game da wani al'amari mai muhimmanci wanda mutane suke ambatowa. Zaka ga mutane suna cewa idan mutum ya mutu to ya koma zuwa ga mathwahul akhir, musamman Larabawa. Sai a ce fulanun raja'a ila mathwahul akhir, wani ya koma zuwa ga makomarsa ta ƙarshe. To wannan inda za mu ɗauki magana mu ɗora ta a zahirinta, za a ɗauki ta ɗora ta akan zahiri, to abinda za ta ƙunsa shine inkarin tashin kiyama. Za ta ƙunshi inkarin tashin kiyama, tare da cewa kabari ba shine mazaunin mutum na ƙarshe ba. Mazaunin mutum na ƙarshe shine mai lahira, ko a aljanna ko a wuta. Shi kabari ziyara kawai aka kai, ka zo ziyara ne kafin tashin alkiyama. Shi yasa wani balaraben ƙauye da ya ji wani mai karatu yana karanta alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, shi bai ma iya karatu ba. To sai ya ce wallahi inna za'ira laysa bi muqim, ce wallahi duk wanda ya je ziyara to ba mai dawwama bane. Tunda ziyara muka je makabarta to ba anan zamu dawwama ba, akwai ranan tashi mu tafi inda zamu je. To kaga ya fahimci wannan daga wannan ayar hatta zurtum, wannan mafhum ne fahman fitriyan, ya fahimci abin ne a fitiransa, ba wai zauna aka karantar da shi wannan ba. Wanda yayi kama da wani shi ma da ya ji wani yana karanta wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakala min Allah, sai ce wallahu ghafurur rahim. Barawo namiji da mace ku yanke hannayensu su duka biyu, namijin da macen, Jaza'an bima kasaba nakalan, sakamako ne saboda abin da suka aikata na zunubi. Nakalan min Allah, a matsayin wata uquba daga Allah. Wallahu ghafurur rahim, shi kuma Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Balaraban yana ji, shi bai fa san Qur'ani ba, sai ya ce iqra'il aya sawaban, da Allah ka karanta ayan nan daidai, ba daidai ka karanta ba, karanta ta daidai. Sai ya sake maimaita wasariqu wasariqatu faqtahu aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah wallahu ghafurur rahim. Yace iqra'ha sawaban ma hakaza, ki karanta ta daidai, ba haka take ba. A karo na uku da ya ce wasariqu wasariqatu faqta'u aydiyahuma jaza'an bima kasaba nakalan min Allah, sai ya ce wallahu azizun Hakim. Sai ya ce al'ana, yanzu ka karanta daidai. Yace kana karanta Qur'ani? Yace a'a. Ya kai wannan dan uwa, azza wa haka mafaqata, ya buwaya sai ya hukunci, ya nuna buwayarsa sai ya yi hukunci, da aka sai ya yanke hannu. Walau ghafara wa rahima ma qata, inda yayi gafara yayi jinkai, ba zai yanke hannu ba. Wannan kaga fitriyan ya fahimci wannan. Shi yasa da Allah ya ce inna ma jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'una fil ardi fasadan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al ard dhalika lahum khizyun fid dunya wa lahum fil akhirati azabun azim. Yace illa alladhina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allah ghafurur rahim. Wannan ƙarshen sai nuna an yafe masa. Inna ma jazaa'ul ladhina yuharibuna Allah wa rasulahu, kadai abin da yake shine sakamakon waɗanda suke yaƙar Allah da manzansa, wa yas'auna fil ardi fasadan, suke yaɗa banna, muguwar banna a ban ƙasa. In an kama su, sakamakon su an yuqattalu, ko dai a karkashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, a bankare su a jikin katako har su mutu, kayan tsone ka alrama, aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin, ko kuma a yayyanke hannayensu da kafafuwansu, a saba, a yanke hannun dama da kafar hagu, aw yunfaw min al-ardi, ko a kore su daga ban kasa, a kulle su wato kaso na rai da rai. Zalika lahum khizyun fid dunya, wannan a matsayin wulakantarwa da kumyatarwa a gare su tun a duniya. Wa lahum fil akhirati azabun azim, kuma a lahira suna da azaba mai girma. Sai ce illal ladhina tabu, sai fa waɗanda suka tuba, min qabli an taqdiru alaihim, kafin ku kama su. To sai bai faɗi hukuncin ba, sai ce fa'alamu anna Allaha ghafurur rahim, to ku sani lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinƙai. Malamai suka ce haza dalilun ala annahum idza tabu qabla al-qudrati alaihim kulliya sabilahum. Wannan yana nuni zuwa ga cewa idan suka tuba, al-muharibun, irin wannan 'yan ta'addan da suke koma gefe suna yakar mutane, suna karkashewa, suna ƙwace dukiya, idan suka tuba kafin a kama su, to akan sake, ba abin nan, akan yafe musu, ba a yi musu uquba, saboda Allah ya gafarta musu, ya yi musu rahama. Daga ina aka samu wannan hukuncin? Suka ce daga ƙarshen ayar, ya ce fa'alamu anna Allah gafurur rahim, ku sani lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinƙai ne. Kenan muqtada ilmina bi hadha, abin da ilimin mu da wannan yake hukuntawa shine an nafhama anna Allah qad ghafara lahum wa rahimahum, za mu fahimci cewa Allah ya gafarta musu, ya ji kansu. Kenan daga cikin sunayen Allah ma ana fahimto hukunci, kamar yadda na sha maimaita wannan. Allah ya ce afaman ittaba ridwanallahi kaman ba'a bi sakhatin min Allah, shin wannan da ya bi yardan Allah, ya bi ya aikata abubuwan da za su sa Allah ya yarda da shi, kaman ba'a bi sakhatin min Allah, zai zama kamar wanda ya koma da wani fushi daga Allah? Wa ma'awahu jahannam, kuma ya zama makomarsa ita ce jahannam. Wa bi'sal masir, cir da ita a matsayin makoma. Sai ya ce me? Hum darajatun inda Allah.
هم درجات عند الله والله بصير بما يعملون.
Allah ta'ala ya ce hum darajatun inda Allah wallahu basirun bima ya'malun. Wannan yana nufin waɗanda suka bi yardan Allah da waɗanda suka bi fushin Allah darajat ne inda Allah. Kowanne yana da matakinsa, yana da matsayinsa a wajen Allah. Su waɗanda suka bi yardan Allah matakansu darajat ne, su kuma waɗanda suka bi hushin Allah matakansu darakat ne, ƙasa ake yi. Amma duk da haka in ka faro daga can ƙasan zaka ga ai darajat ne har ka zo ƙarshen 'yan jahannama, sannan ka shiga kuma daraja ta farko tawa ta ma wanda suka bi yardan Allah. Kenan hum ɗin nan ya'udu ad-damir ya'udu ala man ittaba'a Ridwan Allah wa ala man ittaba'a Wa ala man ba'a bi sakhatin min Allah, damirin zai koma zuwa ga waɗanda suka bi yarda Allah da kuma waɗanda suka koma da hushin Allah. Sai dai iskalin da za mu samu kaɗan ta fuskar li'irabi, damirin ya koma zuwa gare su da siga ta jam'i, tare da cewa man ɗin da aka yi amfani da ita a baya da ita da sila ɗinta sun zo ne da siga ta ifradi. Afaman ittaba'a Ridwan Allah kaman ba'a, kaga da siga ta ifradi, kuma ga damiri ya koma da jam'i zuwa gare su, hum. To amsa akan wannan suka ce ismul mawsul yufidul umum, shi yana fa'idantar da umumi ne, da haka yana halatta damiri ya koma zuwa gare shi bi'tibari lafzihi, kuma yana halatta damiri ya koma zuwa gare shi wato bi'tibari ma'anahu, ta hanyar lura da lafazinsa ko ta hanyar lura da ma'anansa. Wanda Allah ta'ala ya ce wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi, sai ce ulaika humul muttaqun. Wannan da ya zo da gaskiya kuma ya gaskata da shi, to ula'ika, kaga sai aka zo da jam'i, ula'ika humul muttaqun, bai ce huwal muttaqi ba, bai ce shine mai takawa ba, sai ce humul muttaqun. Sai damiri ya koma zuwa ga ma'anar ismul mausul din wanda shine jam'i. To wannan ana fahimtar sa a larabci. To nan da Allah ya ce hum ay alladhina taba'u ridwanallah wallazina ba'u bi sakhati min Allah darajatun inda Allah. Wa'annan da suka bi yardan Allah da waɗanda suka koma da wani fushi daga Allah, su ɗin darajoji ne, matakai ne, matsayi matsayi ne, matsayinsu daban-daban ne a gurin Allah. Ma'ana matsayinsu ya bambanta a wajen Allah. Duk wanda ya kasance shi ya fi bin yardan Allah, to zai fi samun ɗaukakar matsayi a wajen Allah. Duk kuma wanda ya kasance shi ya fi yin nesa da Allah, ya fi yin nesa da abin da Allah ya yarda da shi, to kuma shi zai fi samun mafi ƙasƙancin matsayi a wajen Allah. Kenan abin da ake nufi annahum darajatun inda Allah ai fil maratib, su darajoji ne a wajen Allah bisa ga martabobinsu, martaba martaba ne, darajar wani ta fita wani. Mizanin wa'innan darajojin yadda za ka yi ka auna su shine anna kulla man kana atba'a li ridallah kana arfa'a darajatin inda Allah. Duk wanda ya kasance shine mafi bibiyar yardan Allah, wanda ya fi bin yardan Allah, to shine wanda zai fi samun ɗaukakar matsayi a gurin Allah. Akasinsa da akasinsa kuma, wanda ya kasance mafi ƙanƙantar biyayya ga Allah, biyayyarsa ta fi ƙanƙanta, to shi kuma shine zai fi mai samun mafi ƙanƙantar matsayi a wajen Allah. Lafazin ad-darajat idan ya zo am a larabci, ko in ce kalmar darajat idan ta zo amma, to mumini da wanda ba mumini duk suna shiga ciki. In aka ce darajat kuma aka kawo lafazin am, to da wanda yake mumini ne da wanda ba mumini ba duka suna shiga ciki. Kamar da Allah ta'ala ce wali kullin darajatun mimma amilu, ga kowanne suna da darajojinsu daga abin da suka aikata, kowanne yana da darajarsa ta abin da ya aikata. Suratul An'am aya ta 132. Amma idan aka keɓance shi game da 'yan wuta, to akan ce darakat ne. In ana son a keɓance darajojin 'yan wuta, to akan ambace shi da darakat, domin wanda yake sama ya fi sauƙi-sauƙi, na ƙasa da shi ya fi shi tsanani, shi sai zama darakat ne. Mun gane wannan? Amma aka keɓance muminai da shi kuma sai zama darajat shi kuma. Wanda Allah ta'ala ce innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, lalle munafikai suna magangara wadda take al-asfal, mafi ƙasa, minan nari, daga cikin wuta. A nan sai mu fahimci cewa ashe mutane a gurin Allah matsayinsu mabambanta juna ne, ba matsayinmu ɗaya ba, ba zuwa za a tara mu guri ɗaya ba, kamar yanzu kuna gari guda kuna kaza. A can mutane matsayinsu daban-daban ne, matsayin wani ya bambanta da na wani. To abin da zai gino akan wannan na fa'ida, sai mu fahimci cewa kenan imani yana ƙaruwa yana raguwa. Imani yana ƙaruwa yana raguwa, domin ƙaruwar darajoji ta samu ne bayan ƙaruwar imani da yaƙini, bayan ƙaruwar imani da yaƙini, wanda shi kuma imanin da yaƙinin abin da yake ƙarfafa shi kuma shine aikin kirki, ayyuka na takawa, aiki na kirki. Don haka abin nan darajat ɗin suna ƙaruwa da ƙaruwar imani.
Sai dai malamai abin da suke tambaya, wa hal hiya ziyadatul yaqin am ziyadatul aqwal am ziyadatul af'al? Shin darajojin suna karuwa ne da karuwar yaqini, ko kuma da karuwar maganganu da mutum yake faɗa masu kyau, ko kuma da karuwar ayyuka da mutum yake yi masu kyau, ko kuma da gaba ɗayansu? Amsar shi ne mai da gaba ɗayansu. Karuwar yaƙini da karuwar aiki da karuwar maganganu shi yake ƙara ɗaukaka darajar mutum. Yaƙinin mutane yana bambanta da juna, yaƙinin wani ya fi na wani, maganganun mutane suna fifitar juna. Domin duk wanda ya ce la ilaha illallah so 10 ba zai zama ɗaya ba da wanda ya ce la ilaha illallah so 20. Maganganun sun bambanta kenan, na wani sun fi na wani. Haka wajen aiki, ayyukan mutane sukan bambanta. Wanda ya salla raka'a 6 ba zai zama ɗaya da wanda ya raka'a 10 ba. Wanda ya raka'a 10 ya fi wanda ya raka'a 6. To kuma ƙaruwar aiki yana janyo kuma ƙaruwar imani da ƙaruwar yaƙini da ƙaruwar daraja a wajen Allah. Wannan shine abin da Ahlus sunna suka tafi a kansa. Annal imana yazidu wa yanqus. Imani yana ƙaruwa yana raguwa. Yazidu bil yaqini wal qawli wal fi'li. Yana ƙaruwa da yaƙini da faɗa da kuma aiki. To ta yaya yake ƙaruwa da yaƙini? Shin yaƙini yana ƙaruwa? Da yaƙini yana ƙaruwa. Yaƙini ma yana fifitar juna. Yaƙinin wani yafi na wani. Ga misali na a Qur'ani game da Annabi Ibrahim alaihi salam. Allah ya ce wa isqala Ibrahim rabbi arini kayfa tuhyi al-mauta qala awalam tu'min qala bala walakin liyatma'inna qalbi. Allah ya ce a yayin da Annabi Ibrahim ya ce ya Ubangiji na nuna min yadda kake raye matattu. Sai Allah ya ce awalam tu'min, shin baka yi imani bane? Qala bala, ce na yi imani, walakin liyatma'inna qalbi, sai dai ina so in gani da ido na dan zuciyata ta ƙara samun yaƙini. Ku gane? Kaga wannan dalili ne da Qur'ani, dalili ne da Qur'ani da yake nuna yaƙini yana ƙaruwa. Wanda ya ji yakan bambanta da wanda ya gani. Sannan akwai dalili a waƙi'i, shi ne kai kanka a duk lokacin da wato mutane suka yawaita ko mutane suka ƙara yawa wajen bayar da wani labari, to yaƙinin kai kan ƙaru akan labarin. Idan mutum ɗaya ya zo ya ce an yi kaza, ba lallai ka ji ka gamsu ba. In na biyu ya zo ya ce an yi, na uku ya zo ya ce an yi, da gwargwadon da mutanen suke ƙara yawa, da gwargwadon yadda mai yaƙinin ka yake ƙaruwa. An gane wannan? Shi yasa ya zo a hadisi yana cewa laisal khabaru kal mu'ayana, labari baya zama ɗaya da gani da ido. In labari kake ji ka samu ilmul yaqin, in dai mutanen da suka zo maka da labarin sun zo maka da labari na gaskiya. In ka gani da irin ka ka samu ainul yaqin. In kuma ka ji a jikinka watakila abin ma a kanka ya faru, ka samu haqqul yaqin. Duk sun zo a Qur'ani. Sun bala tarawunnaha ainul yaqin. Sannan kuma akwai abin nan, akwai ilmul yaqin, akwai kuma haqqul yaqin. Inna hadha lahu haqqul yaqin. Duk kalmomin ina tsammanin sun zuwa Qur'ani. Ibn al-Qayyim yayi tattauna akan su, yayi doguwar magana akan su, ina jin a cikin littafinsa Al-Fawaid. Da haka wanda labari ya ji ba zai zama ɗaya da wanda shi ya gani da idansa ba. Laysa al-khabaru kal mu'ayana. Wanda ya gani da idansa ba zai zama ɗaya da wanda ma a kansa abin ya faru. A ce an yi gobara, an yi gobara, sai labari ya zo ya same ka ta hanya ingantacciya, za ka yi yaƙini. Amma ba za ka zama ɗaya da wanda a gabansa aka yi gobara ba, shi yana gani, wataƙila ma yana daga cikin wanda suka kashe wutar. Ba zai zama ɗaya da wanda kuma a gidan shi ne aka yi gobaran, kayansa ne suka ƙone. Kaga shi wanda ya fi zama mai haƙƙul yaqin. Ashe yaƙini yana abin nan, yana ƙaruwa. To tunda ko yaƙini yana ƙaruwa, to abin da yake rattabuwa akan yaƙinin shi ma yana ƙaruwa, wanda shine fifikon daraja. Abin da ya shafi ƙaruwar ayyuka da ƙaruwar maganganu, wannan kuma abu ne a bayyane, ba sai mun ba da misali ba. Allah ya ce hum darajatun inda Allah, su darajoji ne, matsayinsu daban-daban ne a wajen Allah. Faɗin Allah ta'ala inda Allah, na akwai isbatul ulu lillah, akwai tabbatar da ɗaukaka ga Allah subhanahu wa ta'ala, cewa Allah Maɗaukaki ne da ya ce inda Allah. Indiya anan tana nufin indiyatul makan. Idan sun kasance darajat ne, to ad-darajatu tartafi'u shay'an fa shay'a, su darajat ɗaukaka suke yi sama, wata tana bin wata, wata tana bin wata, wata tana bin wata, haka abin yake kasancewa. Daraja cikin ɗaukaka suke yi.
To da wannan sai mu kalaci isbatu uluwillah, tabbatuwar ɗaukakar Ubangiji a sama, wanda wannan wani al'amari ne da aka yi ittifaki a kansa, bal ma aka yi ijma'i a kansa baina salaf. Abin ne wanda as-salaf, salafus salih, suka yi ijma'i a kansa, Allah yana sama. In kaga wani yana inkarin Allah yana sama, to baya cikin salaf ne, khalaf ne da yan bidi'a da abin nan. Amma salafus salih sun yi ijma'i akan cewa Allah yana sama, domin dalilan nan guda biyar duk sun tabbatar da ɗaukakar Allah a sama. Dalilai guda biyar ɗin, hanyoyin nan guda biyar da ake tabbatar da dalili da su: alkitabu was sunna wal ijma wal aql wal fitra. Littafin Allah, sunnar Manzon Allah, ijma'i, hankali, fitra, duk sun tabbatar da ɗaukakar Ubangiji a sama. Alkitabu was sunna a cike suke da bayanin Allah yana sama. Ayoyin Qur'ani ga sanan barjak, hadisan manzon Allah ga sanan barjak, ba sai mun kawo misali ba. Ijma'i, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa: wallahu ya'lamu anni ba'da al-bahs tam. Yace Allah ya sani ni bayan bincike da na yi, cikakken bincike, wa mutala'ati ma amkana min kalami salaf, da bibiyar abin da yayi in bibiya na maganganun salaf, ma ra'aitu ahadan minhum qala inna Allah laysa fis sama. Ban ga ko mutum ɗaya daga cikin su da ya ce Allah baya sama, ban gani ba. Ko kowa ya san wane ne Ibn Taymiyyah wajen leƙe-leƙe, ba ma littattafai na musulunci ba, har littattafan Kirista da littattafai da ba bai bari ba, duk leƙawa yake san meye a ciki, da in zai maida musu martani. An san shi da mutala'a, yawan mutala'a, kowa ya sallama a wannan fagen Ibn Taymiyyah. To kaga shi ya ce duk littattafan da ya bibiya na salaf gaba ɗaya ranka ta kaf, ba inda ya ga wani salaf daga cikin magabata ya ce Allah baya sama. Kowa yana tabbatar da Allah yana sama ne. Abin da ya shafi hankali kuwa, hankali ya yi nuni zuwa ɗaukakar Ubangiji ta wace hanya? Ko shakka babu, ɗaukaka ya ka ce abu kaza maɗaukaki ne, kamala ne ko tawaya? A hankalce kamala. Da a ce yana sama da a ce yana ƙasa, wanne ya fi? Gara a ce yana sama, gara a ce yana sama. Da haka a hankalce ɗaukaka sifa ce ta kamala, sifa ce ta kamala. In ko ya kasance sifa ce ta kamala, falillahi kullu sifati kamali, to Allah yana da kowace sifa ta kamala. Ɓangaren abin da shafi fidira kuwa, kowane ɗan adam matuƙar bai karanta littattafan 'yan bidi'a ba, ya taso bai karanta littattafan 'yan bidi'a ba, haka kawai ya tashi fitriyan, ko bai karanci sunna ba, a fitiransa zai riƙa jin fitiransa tana nuna masa Allah yana ina? Allah yana sama. In kaga mutum yana jin ransa baya so, to ya karanta littafin bid'a ne, ya ji ya sha guba ne, ya kurɓo guba, ya je ya karanta guba ko ya ji guba an fesa masa ita, to shi da zai riƙa jin inkarin a ce Allah yana sama. Amma da za a bar mutum da fitiransa, bai taɓa jin wani ya ce Allah baya sama ba, bai taɓa karanta wani littafi da ya ji an ce Allah yana sama ko baya sama, bai taɓa ji ba, bai ji wanda ya ce Allah yana sama ba, kuma bai ji wanda ya ce baya sama ba. Idan ka zo ka tambaye shi a ina Allah yake, zai ce maka yana sama. In addu'a yake, zaka ga fitransa tana nuna masa Allah yana sama. Wannan fitriyan haka Allah ya ɗabi'antar da Adam, a ɗabi'ar ɗan Adam haka yake. Shi yasa wani malami ana kiransa Abul Ma'ali Al-Juwaini, wanda ya kasance shi ya yarda cewa Allah Maɗaukaki ne, amma bai yarda a sama yake ba. In ya zo sai ya ce: kana wa lam yakun shay'un qablahu wa huwa al'ana ala ma kana alaihi. Kaji wata dubara. Inna Allah ta'ala kana wa lam yakun shay'un qablahu, shi Allah ya kasance alhali ba wani abu da ya kasance kafin sa, wa huwa al'ana ala ma kana alaihi, shi kuma yanzu yana nan akan abin da ya kasance a kansa. Kaga wani falsafanci. To wannan magana ce wadda mutane ba sa fahimtar ta, amma abin da yake nufi da ita, yana nufin inkarin istiwa'in Ubangiji akan al'arshi. Da yana nufin kafin Allah ya halicci al'arshin, to yana ina? Yana inda yake. To yanzu ba yana inda yake kafin ya halicci al'arshin. Kaga inkarin istiwa'in Ubangiji yake yi akan al'arshi da wannan magana. To Alhamazani sai ya tambaye shi, ya ce: ya Sheikh, da'ani min zikir al'arsh, yanzu mu ƙyale maganan al'arshin.
Akhbirna an hazihi ad-darura, so nake kawai ka gaya min wannan larura da mutum yake samun kansa a ciki, allati yajiduha al-insanu, wata larura da mutum yake samu. Fama qala arifun qattu ya Allah, ba wani masanin Allah wanda ya san akwai Allah, ya yadda akwai Allah, da zai ce ya Allah, illa wajada min qalbihi darurata talabil ulu, sai ya ji a zuciyansa larurar neman ɗaukaka, ma'ana laruran cewa Allah a sama yake. Fitra wannan da ya ji sai ta dukan kansa da hannunsa, kamar kai ta dukan kanka haka. Faja'ala yadribu ala ra'sihi wa yaqulu hayyarani al-hamadani, hayyarani al-hamadani, ce Hamadani ya ɗimauta ni, Hamadani ya ɗimauta ni. Falam yajid lahu jawaban, bai bashi amsa ba, bai bashi amsa ba. Ya ɗimauta ni, ya ɗimauta ni, ya ɗimauta, haka ya tafa yana dukan kansa ya fita. Kenan sai mu ce ɗaukakar Ubangiji sabita ce bil adillatil khamsa, da dalilai guda biyar: alkitabu was sunna wal ijma wal aql wal fitra. Ibn al-Qayyim yana yawan maimaita wannan a cikin Nuniya, domin wannan sifa ta ɗaukakar Ubangiji ya ce min a'la sifatil kamal, suna daga cikin mafi ɗaukakan sifofi na kamala, a ce Allah Maɗaukaki ne, a sama yake. Sannan sai Allah ta'ala ya ce wallahu basirun bima ya'malun ne ko ta'malun? Wallahu basirun bima ya'malun, Allah mai gani ne game da abin da suke aikatawa. Basir nan ismu fa'il ne, yajuzu an yakuna min al-ibsar bil aini, yana halatta ya zama gani da ido ne, wa yajuzu an yakuna min al-ibsar bil ilm, kuma yana iya ya zama gani ne na basira. Kenan sai ya kasance basirun bi ma'ana alim, mai gani ne ma'ana masani, kuma zai zama basirun bi ma'ana ra'in, mai gani. Allah mai gani ne game da abin da kuke aikatawa. Duka biyun suna haɗuwa. Allah mai gani ne game da abin da suke aikatawa, domin yana gani, kamar da muka karanta hadisi a baya akan wannan. Sannan kuma basira ta ilimi, wannan abu ne sananne. To Allah masani ne, mai gani ne game da abin da suke aikatawa, ay billazi ya'malunahu min zahirin wa batin. Allah masani ne game da abin da suke aikatawa na zahiri da baɗini, wa khairin wa shar, da abin da suke aikatawa na alkhairi da na sharri. A cikin wannan sai ya zamo akwai tabbatar da ihatatullahi azza wa jalla bima na'mal. Allah ya kewaye da sani duk abin da muke aikatawa. Yana saman al'arshinsa, amma bi ilmihi yasma'una wa yarana, da iliminsa yake jin mu yana ganin mu, subhanahu wa ta'ala. Yana saman al'arshinsa amma yana ganin mu kuma yana jin mu. Allah ta'ala basirun bima ya'malu. Abin da zai rattabu akan wannan, za mu samu al'adabu suluki, ladabi a wajen sulukinka, shine mutum ya riki hanzari, abin nan ya riki abin nan, mutum ya riki sauna, ma'ana ya zama mai taka tsantsan, domin idan ya yi imani ya yarda cewa Allah yana ganin abin da yake aikatawa. Duk wanda ya yi imani ya samu yaƙini akan cewa Allah yana ganin abin da yake aikatawa, to da sannu zai yi ƙoƙari ya guji abin da zai janyo masa fushin Allah, zai yi ƙoƙari kuma ya aikata abin da zai janyo masa yardan Allah. Musamman da Allah ya faɗi da yake ya gargaɗi a faman ittaba ridwanallahi kaman ba'a bi sakhatillah, ayat da ta gabata. Daka kenan duk wanda ya san Allah yana jin sa, yana ganin sa a duk inda yake, da rana ne ko da daddare, a ɓoye yake ko a bayyane, a cikin zuciyarsa ne ya faɗi abin ko da bakinsa, Allah ya san mai ka faɗa. To duk wanda ya da wannan, to in dai mai imani ne shi, to ba zai yadda ya aikata abin da Allah zai janyo masa fushin Allah ba, da ya san Allah yana ganin sa. Haka ba zai aikata kuma abin da zai yi ƙoƙari ya aikata abin da zai janyo masa yardan Allah, dan ya san Allah yana gani. Kuma in ya gamsu Allah yana ganin sa, ba zai damu da wani ya gani ba, ba zai damu da sai wani ya gani ya yaba, sai wani. Zai samu ikhlasi, zai taimakawa mutum wajen samun ikhlasi, domin buƙatar sa ai a gani, ba buƙatar sa a gani ba. To mahaliccin kowa da komai ya gani, ai bukatan ka ta biya, kuma shi ne mai bayar da sakamako. Shi wanda kake so ya gani, mai waye gani ya zage ka. Mutum nawa za su aikata abin kirki dan a gani, kuma in wanda ya gani ya gani sai ya zage su, ma'ana ba su burge din ba. Amma Allah subhanahu wataala shi yake ba da sakamako, shi yake ba da lada. Sai mutum ya ƙoƙari abin da Allah yake so ya yarda da shi. A taƙaice Allah ta'ala ya ce hum darajatun inda Allah, su darajoji ne daban-daban a wajen, matsayin su daban-daban a wajen Allah. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah mai gani ne game da abin da suke aikatawa. In mun zo darasi mai zuwa za mu tashi aya ta gaba da izinin Allah. Da fatan abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.